والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا، فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala wadda cikin ni'imansa da baiwansa da ƙaddarawansa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya na wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna na garin Kwande. Yau ina ji yau 27 ga watan 5 cikin watannin musulunci, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wadda ya daidai da 1 ga watan 1 miladiya na Annabi Isa alaihi salam in ya tabbata 2022. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya albarkaci wannan aure wadda shine dalilin haɗuwanmu a wannan wuri mai albarka. Ina ji auren ma guda biyu ne. To muna cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka, ya haɗa su gaba ɗaya cikin alkhairansa. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo ya ba da zuri'a tayyiba ƙarƙashin wannan auratayya da aka yi. Wannan shine kashi biyu a cikin 'yan watanni da muka sake halartar garin Kwande domin gabatar da wannan nasiha. A wancan ina iya tunawa insha Allah ta'ala karatu da muka yi, mun bayyana wasu dalilai daga Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda za su zamo zaburarwa da kwaɗaitarwa ga matasa wurin yin aure, sunnan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yanzu mu ƙaddara a wancan lokacin mun zaburar, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddari wasu sun amsa kira kuma sun yi aure. To yanzu me ya shaura? Har yanzu ne muna nan tare da kai kamar yadda muka zaburar. To kuma yau kamata ya a ce mu sanar da kai wasu haƙoƙin wannan ainihin wato wadda take ƙarƙashinka ko kuma ka karɓa tare da alƙawari a ƙarƙashi.
Don haka da ikon Allah wannan zai zamo maudu'in da zan yi magana a kai, shine haƙoƙin mace akan mijinta, insha Allah ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya alaƙa na auratayya tsakanin mace da mijinta, alaƙa ne wadda yake mai ƙarfi. A wancan karatu da ikon Allah na faɗa, har ma nake cewa wannan alaƙan ƙarfinsa ya kai ga har Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta cewa su mata sutura ne ga maza, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: uhillat lakum lailatas siyami rafath.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Na'am.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Hasbu. A wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato bayyana wani al'amari. A ƙarshe dai a gurguje sai Allah yake cewa ku wato sutura ne a gare su, haka nan su ma sutura ne a gare ku. Kamar yadda mutum yake kwanciya ya ɗauki bargonsa ya lulluɓe jikinsa, haka ainihin ma'aurata kowanne yake ainihin suturta ɗan uwansa. Wannan wato alaƙa ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske, wadda har ya kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta wannan alaƙa da haka. Suka zamo zaujani bayan da sun kasance ainihin wato fardan farda, da kowannensu yana cin gashin kansa ne. To amma yanzu kuma Allah ya haɗa auratayya ko ya sanya alaƙa a tsakaninsu. Don haka wannan alaƙa kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa dukkaninsu suna da ainihin wato haƙoƙa. Yake cewa mace tana da haƙƙi akan ainihin wato mijinta, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta mata wasu haƙoƙa wadda za ta bayar ma wannan mijin. Amma tare da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita namiji akan mace, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: walahunna
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Su kuma maza fa?
وللرجال عليهن درجة.
Hasbu. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya ya bayyana cewa lallai su mata ainihin walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, su mata suna da ainihin wato haƙƙi kamar yadda ainihin wato suke da haƙoƙi ko mazajensu suke da haƙoƙi a kansu. Amma tare da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita ainihin wato maza akan wa'innan matan. Saboda me? Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shugabanci, jan ragama da mas'uliya da ƙiwama na ainihin wato zamantakewan aure ya zamo cewa yana kan ainihin wato miji. Don haka kenan ya kai ainihin wato malam ango da ainihin iyayenmu da 'yan uwa, lallai ku sani cewa ku ɗinnan shugabanni ne akan ainihin wato matanku. Don haka kowane shugaba, kamar yadda ka sani, ainihin wato mabiyansa ko wadda suke karkashinsa suna da ainihin wato haƙoƙi a kansa wadda ya zama wajibi ya sauke, kamar yadda haka ya tabbata a hadithi na Abdullahi dan Umar da wasu daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah yake cewa: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Lallai dukkaninku gaba ɗaya makiyaya ne, sa'annan kuma kowane mai kiwo za a tambaye shi ko abin tambaya ne game da ainihin wato kiwon da aka bashi. Don haka kenan wannan yana nuna cewa miji a matsayinsa na shugaba za a tambaye shi game da ainihin wato iyalinsa. Wani irin tambaya za a yi masa? Akan haƙoƙi da aka rataya a kansa. Da ikon Allah ga wani hadithi na wadda Imamu Ahmad bin Hanbali ya rawaito a cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisin Muawiya. A cikin hadisin nan guda ɗaya, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tara haƙoƙin mace akan mijinta guda biyar. Don haka kenan wannan hadisin idan muka bibiye shi a gurguje za mu fahimci haƙoƙi guda biyar wadda yake na mace ne akan mijinta. Wannan hadisi kamar yadda ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad, Muawiya bin Haida yake cewa: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ma haqqu zawji ahadina alaihi?
Menene haƙoƙin matan ɗayanmu a kansa? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya lissafa wa'innan haƙoƙi guda biyar. Zan lissafa su a jere. Haƙƙi na farko, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an yut'imaha iza ta'im, shine ya ciyar da macensa ko matansa idan ya ci. A wani ruwaya ma yake cewa an yut'imaha mimma ta'im, ya ciyar da ita daga dangin abin da ya ci. Da haka wannan shi ma akwai magana, akwai fa'ida wadda za a samu na fiƙihu tsakanin wa'innan ruwayoyi guda biyu. Sa'an nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙi na biyu, wa an yaksuha idza iktasa, ko wa an taksuha idza iktasaita, ka tufatar da ita idan ka tufatar da kanka. Wannan haƙƙinta ne, haƙƙi na biyu. Wannan haƙƙi ne wanda zai bayar. Sa'annan kuma akwai haƙƙoƙa wadda shi kuma zai kame, wato sharri ne daga wurinsa, kada ya isar da shi zuwa ga iyalinsa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙi na uku yake cewa wala tadribul wajha, kada ka sake ka ainihin doke ta a ainihin wato fuska. Duka shi ma akan je akwai wurin da shari'a ya ba ma namiji dama, amma kuma shine matakin ƙarshe wadda da ikon Allah za mu bibiya haka a cikin wannan hadisin. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya ce kada ya duke ta a fuska, sa'annan ya ce wala tuqabbih, kada ka ainihin aibata ta, kada ka zage ta, kada ka gaya mata baka, kada ka munana ta. Wannan ma haƙƙinta ne, ka kame sharrinka, kada ka isar zuwa gare ta. Sa'annan cikon haƙƙi na biyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a wannan hadisin yake cewa wala tahjur illa fil bait, kada ka ƙaurace mata in buƙatan haka ya kama wurin ladabtarwa, sai dai a cikin ɗaki. Sa'annan wani hadisi ma ya ainihin kawo ƙarin wani ma'ana. Da haka wa'innan haƙoƙi biyar a cikin wannan hadisi guda ɗaya. Haƙƙi na farko, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ciyar da ita idan ka ci. Wannan haƙƙi ne. Kada ku manta, dukkanin abin da aka ce haƙƙi ne, to lallai lokacin da ka tauye, to kuma za a tambaye ka, za ka ansa tambaya akan wannan a wurin Allah ranar tashin alkiyama. Wannan shine ma'anan haƙƙi. Ka ciyar da ita idan ka ci, a ruwaya na farko da na karanta. Ruwaya na biyu, ka ciyar da ita mimma ta'imta, daga jinsin abin da ka ci. Kenan wannan ruwaya na ƙarshe idan ka haɗa shi da ruwaya na farko, in ka ci ita ma dole ka ci, dole ta ci. Sa'an nan kuma idan ka yi azumi, to wannan kuma kila kai ka ɗora ma kanka, ita in bata yi ba wajibi ne ka ciyar da ita. Amma a ruwaya na biyu, ka ciyar da ita daga jinsin abin da ka ci. Kada ya zama cewa ƙila ka fita waje ka zauna a teburin mai shayi, a kawo balango, a kawo kwai, a hada, a soya, a sa abin nan madara, ƙila rabin gwangwani. Amma idan aka koma gida, irin abin da Malam Bahaushe yake cewa wai katta kafura, sai ya zama ita take ci. Wannan baka sadar da umarnin manzon Allah ba, kuma baka sauke nauyi ko haƙƙin da ke kanka ba, saboda ya ce ka ciyar da ita daga jinsin abin da ka ci. In mai daɗi kake ci a waje, ko da baka ɗauko na wajen ka kai mata cikin gida ba, to ita ma a gidan ita ma mai daɗin take ci. Wannan shine ma'anan an yut'imaha mimma ta'im, ya ciyar da ita daga jinsin abin da ya ci. Wannan haƙƙi ne, kuma in ka tauye ka sani cewa wannan abun tambaya ne a wurin Allah ranar tashin alkiyama. Ƙarƙashin wannan, wata ran ina bibiyan shafi na Facebook, sai na ga wani daga cikin malumanmu na sunna yake cewa an mai tambaya a ɗaya daga cikin makarantu cewa wai me yasa matan da ba su yi karatu ba, ba su da wani qualification na a ce tana da ainihin wato PhD holder ce, ko tana da masters, ko tana da kaza, ko tana da kaza, amma kuma su suka haifi shugabannin ƙasa na yanzu, su suka haifi professors da muke da su, su suka haifi daktoci da ake da su. Amma na yanzu gashi nan sun yi karatu, ga kwalayen, amma sun gaza haifan wadda ba su yi makaranta ba, su haifo irin wa'inda wadda ba su yi makaranta ba suka haifa. Aka mai wannan tambayan, Sai yake cewa, sai ya ansa da cewa ai dalili, tsarin da na da suke kai, wato kakanni suke kai, na yanzu sun ainihin kauce ma wannan tsarin. Mace a da can ita ta zauna ne zaman aure, tana kuma zaman tarbiyya, ta yadda da sunanta a matsayin malamar tarbiyya, a matsayin matar aure wadda za ta zauna a gidan miji. Don haka za ta kwanta, idan lokacin makarantar yaro yayi, za ta yi sammakon tashi ta ainihin kintsa yaro ta tafi. Idan lokacin da tasowa yayi, tana ainihin wato lura ko da rana ko da wani abu makamancin haka wadda take gane cewa lokacin dawowar yaro yayi. Yana dawowa za ta tarbe shi, ta cire mai ainihin wato jaka, ta cire mai uniform, ta nemo abinci ta bashi, ta nemo ruwan wanka ta yi masa. Amma na yau fa, ita ce aiki a can, ita ce kaza, ita ce kaza, duk ba ta da wannan lokuta. Sai ya zama cewa su wa'innan yaran da take tarbiyya, take zaman su, faɗi tashinta duk gaba ɗaya akan yaran ne. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya sanya ma 'ya'yan da tausayin iyayen, saboda suna ganin faɗi tashin da iyayen suke yi. Wannan yana daga cikin ansan da ya bayar. Da na zauna na yi nazari, ansan ya burge ni ƙwarai da gaske, har ma nake cewa wannan ansa ya kai a rubuta shi da ruwan zinari. Amma daga baya ina tunani sai na gane laifin ba na matan yanzu ba ne kawai, har da laifin mazan yanzu su ma. Me laifin mazan yanzu wanda suka contributing? Shine da yawa za ka samu mazan yau ainihin wato sun ƙi sauke nauyin da yake kansu, daga ciki nauyin ciyarwa. Wannan shine muhalli shayi. Sai ya zama cewa matan yanzu galibi mazajen sun yanka wani kaso mai girma an jingina shi ga mata. Ya zama cewa ita ce ainihin wato sabulun yara, ita ce sabulun kanta, ita ce ɗumaman yaro, ita ce nata, ita ce maganinta, ita ce na yara, ita ce kaza. Da yawa daga cikin maza wallahi sun sauke wannan, ba sa yi, ya koma hannun mata. Mu malamai ne a makarantu. Yau idan aka ce ga al'amarin makaranta ya taso, kila za a yi PTA abin nan meeting, wallahi sai ka ga taron mata da suke halarta ya fi na maza yawa. Ma'ana maza sun sauke, sun ƙi ainihin wato aiwatar da haƙoƙin da ya rataya a kansu, sun jingina ma mata. Don haka dole haƙoƙinta na tarbiyya ko dole ba ta da lokacinsa kamar yadda kakanni suke da shi a baya. Don haka matukan idan ana so a ci gaba da haifo ainihin professors da maluma na ainihin addini, makaranta littafin Allah, malamai a mimbari a masallaci, wallahi wajibi sai maza sun ainihin yarda haƙoƙin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora musu nasu ne, kuma suna ainihin shirye, komin zafi komin sanyi za su nemi taimakon Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake su sauke wannan haƙoƙa. Amma idan aka ce za a bar wa mata, to da ikon Allah al'umma sun ci gaba da gurɓacewa kenan. Shi yasa kila idan ka fita ainihin wato tasha na kasuwanni da safe, yadda maza da suke gwagwarmaya wurin hawa mota a tafi kasuwanni, wallahi yanzu in ka je zaka tarar da mata suna da yawa a ciki. Wala Allah kukan da nan ba haka yake ba abu. Don haka dole ne akwai buƙata maza su shirya ainihin na sauke wannan nauyi, matukan ana so a ci gaba da haifo su Malam Muhammadu Gora ko makamantansu. Dole ne sai an ainihin wato maza sun karɓi wannan mas'uliya. Da haka manzon Allah ya ce ka ciyar da ita daga jinsin abin da ka ci. Wannan yana nuna cewa haƙƙin ciyarwa naka ne, ka ciyar da 'ya'yanka kuma ka ciyar da ainihin ita matan. Haƙƙi na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ka tufatar da ita idan ka tufatar da kanka. Don haka wannan yana nuna cewa haƙƙin tufatarwa ma haƙƙi ne na namiji, ba kaman yanzu yadda za ka samu mata su suke ainihin yi wa kansu ainihin wato suturan da za su sa, sa'annan kuma su ne suke yi wa 'ya'ya ainihin suturan da za su je sallah da shi ko wani fita wani wurin alfarma ko wasu bukukuwa. Maza ainihin wato sun sauke wannan. Da ƙyar ka samu masu ƙoƙari yanzu a ciki wadda shine a lokacin sallah yake yi ma 'ya'yansa ainihin wato sutura na ainihin a zo a gani. Wa'inda kila za su ɗan ƙaru akan haka shine wadda kila yana zaune ya ga mai gwanjo, sai ya tuna a cikin yaransa akwai wadda ya shiga mai rai, sai ya ce bara in siya ma wani cikin 'ya'yana. Amma mata an ba su su ji da kawunansu.
Shi yasa kuma daga cikin illan haka da muke ainihin wato ɗanɗana shine dole ne yanzu iyaye mata su nemi sana'a. 'Ya'ya mata da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su, a madadin su zauna su ga yadda ake gudanar da ayyukan gida, su ga yadda ake gudanar da girki, su ga yadda mahaifiyar take mu'amala da mahaifi, sai ya zama cewa yanzu mahaifiyar dole ta ɗora musu talla, ta tura su bakin tasha, ta tura su bakin banki, ta tura su wuri kaza, su je a samo abin da in ɗawainiya ya tashi a ciki za a yi. To kuma idan aka ce tasha, ko malam Bahaushe ai idan ya ce tasha yana nufin wani wuri ne wanda yake gurɓatacce. Da haka wa'innan 'ya'ya matan da suka taso za su haɗu da dukkanin wani ɗan iska ainihin wato nagari a nan tasha a lokacin da suka je siyar da kayan talla, wadda da shi ake nufi kila in buƙatu sun taso a ciki za a ainihin biya. Don haka sai ya zama tarbiyya ya lalace. Sa'annan ka zo ka aure ta a matsayin budurwa, ta yi maka abinci ɗanye ba kamar irin na iyaye da kakanni ba, kuma a dinga complain. Don haka dole mu ɗin ne za mu sake ɗanɗanan illan rashin sauke nauyin nan na ainihin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta a kawunan mu. Don haka dole mu kiyaye, haƙƙi ne kuma abin tambaya ne. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku makiyaya ne, kuma lallai za a tambaye ku akan kiwon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato ɗora a kanku. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan hadisi, abu na biyar shine haƙƙi na matanka wanda ake so ka kame kada ka isar da sharrin ka zuwa gare ta. Shine manzon Allah yake cewa wala tadribil wajha, kada ka sake ka doke ta a fuska, domin ƙila fuskan nan ka gani ya burge ka, kuma ka ji kana son ta, kuma ka je ka nema kuma aka baka. Sannan kuma yanzu ka zo ka mara ko ka daka, ka zo ka illata, ƙarshe kuma ka saka saboda ka sanya illa a fuskan, yanzu ka daina ganin wannan kyan. Ƙila ƙarshe ka sake ta, sannan kuma ka bar ma iyaye ɗawainiya ta ci gaba da zama saboda ka ainihin wato muzanta abin da wani ƙila bayan ka saka ma zai iya gani ya burge shi kuma ya aura. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka sake ka duke ta a fuska. Wannan hadisin yana nuna halaccin namiji ya duke ainihin wato matarsa, amma shine mataki na ƙarshe, shine mataki na ƙarshe. Allah ramma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wallati takhafuna nushuzahunna.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
In suka yi biyayya fa?
فإن أطعن لكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake tabbatar da ainihin wato duka, amma a mataki na ƙarshe daga cikin matakan ladabtarwa, domin kada wani ya ji an karanta wannan hadisin sa'an nan ya ɗauki dama ya yi ta dukan matansa, ya ce ai ya ji ainihin wato Harith ya karanta hadisi ya ce akwai halaccin namiji duke matansa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa matan da kuke ainihin tsoron fito na fitansu da ta da jijiyan wuyansu ko ta da ƙayan baya, to farko abin da aka ce shine fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. Wannan shine mataki na farko. Lokacin da ake zaune, dole ne dama wai malam Bahaushe ya ce zo mu zauna zo mu saba. In dai ana zaune to da ikon Allah, Allah ya yi mu muna da ɗabi'u daban-daban. Gidan da ka tashi daban, gidan da ta taso daban, tarbiyyar da ka samu a gidan da kake daban, nata daban, al'adunku daban, kila naka nata daban. Don haka dole ne za a samu ainihin wato rashin jituwa a wani lokuta. Dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa dole ne za a samu ainihin wato wannan rashin ainihin wato fahimta ko bambanci a tsakani. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa idan an samu wannan daga mata, to da ikon Allah na farko shine a yi mata wa'azi. Kuma wa'azi Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana hanyoyi da ake bi. Dole ya zama cewa akwai hikima a ciki, sa'annan ya zama mau'iza ce wacce take hasana, wa'azi ne wanda yake mai kyau, gaskiya kake nufi, so kake ta gyara, ba ka fusatar da ita ba ko ka samu hujja a kanta. Ka sanya hikima, ka duba lokacin da ya dace kai mata wannan nasiha, ba lokacin da aka yi faɗa tukunna tana cikin fushi, kai ma kake cikin fushi, ka ce sannan za ka yi nasiha kuma dole ta karɓa maka ba.
Ba za a samu maslaha ba. A'a, yi haƙuri a matsayinka na jagora, na babba, na shugaba. To aka ce dama babba juji, ka yi ƙoƙarin shanye wannan abun zuwa lokacin da aka numfasa. Wacce zo, abu kaza ya faru tsakanina da ke, kuma ki dubi zaman auren nan tsakaninmu da ke, so ake ya ɗore, ba nan duniya ba, har gidan aljanna muna tare. A sanya hikima a ciki. Kin yi mun abu kaza, kin yi mun abu kaza, ba kya ganin abu kaza laifinki ne? Ko da dai na san nima ba zan miki 100% ba, amma dai wannan da ya faru ai laifinki ne. Ya kike gani nima inda a ce na rama a lokacin da kika yi mu, ai sai ta kwaɓe. Ga kuma kila yara suna gani. Don haka akwai buƙata mu sasanta junanmu. Sa'annan sai ka nusar da ita, kin ga kamar yadda na miki a lokacin da kika yi mun, ni ban ɗau fishi ba, na bari zuwa lokacin da muka numfasa. Ke ma ina baki shawari, idan na yi miki to ki kirdaji lokacin da zai zamo maslaha, ni ma ki tunatar da ni irin wannan. Da ikon Allah sai a samu gyara. Amma sai ka samu wani ba makawa, shi dole ya faɗa mata kuskurenta, a sannan kuma dole ta karɓa. In ba ta karɓa ba kuma al'amura girma zai ta ɗayi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, in kana ce ka ce dole ta karɓa a lokacin da kake so, ba lallai ba ne haka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa hadisi, a hadisin da yake ainihin bankwana da ainihin wato al'ummansa, taron da ba a taɓa taruwa irin wannan ba. Haka ya sake maimaitawa a lokacin da yake kwance halin rashin lafiya na barin duniya. Manzon Allah yake cewa istausu bin nisa'i khaira, ku karɓi wasici na alkhairi daga gare ni game da mata. Ko kuma ma'ana na biyu, kamar yadda Ibn Uthaymin yake cewa, ku yi ma juna wasici na alkhairi game da mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innahunna khuliqna min dhula'in, su mata an halicce su ne da kashin ainihin wato awaza, kashin haƙarƙari. Manzon Allah yake cewa wa inna a'waja ma fil dhul'i a'la, mafi tankwaran abin da yake kashin awaza shine ainihin samansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mata ne da wannan karkata, yake cewa fa in istamta'ta biha, in dai zaka ji daɗi da mace, to istamta'ta biha wa lam yazal fiha iwaj, dole ka ji daɗi da ita haka wannan karkatan bai zai gushe ba tare da ita. Wa in zahabta tuqimaha, idan ka ce lallai sai ka miƙe wannan kashin awaza, to manzo Allah yake cewa kasarta, shikenan sai ka karya ta. In ka ce sai macen ka ta miƙe ma, ta yi ma a lokacin da kake so, sai ta karɓa ma a duk lokacin da kake so, manzo Allah ya ce to sai ka karya ta. Karya ta ko shine ka sake ta. Don haka dole ne a matsayinka na miji, a matsayinka na babba, ka kirdaji lokacin da ya kamata ka yi ma mace nasiha, ka kirdaji lokacin da ya dace, kuma ka sanya hikima, ka sanya ikhlasi ciki, domin nasiha ibada ce, dole shi ma ana buƙatar ikhlasi. Ba wai don ka kafa mata hujja idan aka zo zama, ai na gaya mata ita ce ta ƙiji. A'a, ka sanya gaskiya, gaskiyan kake gaya mata kuma da hikima, kana so ta ansa maka ne. Don haka wannan haƙƙinta ne a kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda kuka ji a wannan hadisin, dole ne fa a karkace take, kuma in ka ce sai ta mi kuma ka sai dai ka karya ta, ma'ana ka sake ta. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da ainihin wato hanya na farko na ladabtarwa shine kai mata nasiha. Idan nasiha ya ƙi, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa wani hadisi, ainihin wato abin da aya ne ya tabbatar, manzon Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wahjuruhunna fil madaji'i, ko ƙaurace musu a wurin shimfiɗa. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa in khiftum nushuzahunna, idan kuka ji tsoron wannan fito na fiton na mata da hayaniyansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fahjuruhunna fil madaji'i, ku ƙaurace musu a shimfiɗa. Hammad ibn Salama a ainihin ruwayan hadisin yake ce ya'ani fin nikah, ana nufin a wurin aure. Don haka mataki na biyu shine ka ƙaurace mata a shimfiɗa, ka ƙaurace mata a shimfiɗa. A wancan hadisin da na karanta na Mu'awiya, manzon Allah yake cewa a ƙaurace musu a ainihin wato ɗaki, ma'ana shine a shimfiɗa, kamar yadda ainihin wato aya ya tabbatar da kuma wancan hadisi da na ambata. Ma'ana kun saba kwanciya a ainihin wato shimfiɗa guda, to yanzu da ikon Allah sai ka juya mata baya, mu'amala yanzu babu.
Wani lokaci ka gimtse mata, ƙila ansa da da kake bata cikin lalama, cikin ruwan sanyi, yanzu ba haka zaka bata ba, ka kuma juya ka bata baya. Wannan yana ƙona mu mata rai matuƙan ka ladabtar da ita a haka. Lokacin da kai ta gane cewa wani abu ya faru. Domin Ubangijin da ya halicce mu, ya halicce mata, ya san halinsu, shi ya ce ka yi haka, hanya ce ta ladabtarwa, kuma da ikon Allah hakan yana fa'idantarwa. Don haka gaba na ƙarshe, idan aka yi nasiha ya ƙi ji, aka ƙaurace ya ƙi ji, to sai aka ce ka yi duka. Dukan kuma manzon Allah ya fassara a wani hadisi. Lokacin da manzon Allah ya ba da dama a doki ainihin wato mata, kai tsaye manzon Allah ya faɗa haka. To da ikon Allah sai mu maza suka ɗau ɗabi'an duka, mata kuma suka dinga kawo ƙorafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah sai ya fito yake cewa fa gashi nan mata sun kawo ƙorafi, mata sun kawo ƙorafi, dukan nan yayi yawa. Manzon Allah ya ce to daga yau duk wanda zai duke macensa to ya zama darban ghayra mubarrihin, duka ne wanda yake ba mai tsanani ba, ba mai cutarwa ba, duka ne wanda yake ba mai cutarwa ba. Kar a samu ka burɗa nan ko ka karya nan ko ka je fatan nan ko ka a'a, duka wanda yake ba mai cutarwa ba. Wani zai ce to idan ba duka ba ne wanda zai zamo ya sanya mata raɗaɗi, to ta ya za ta ji ta gyara? Mace ba irin ka ba ne namiji. Yau ka gwada in kuna zaman lafiya, ka gwada ne domin tabbatar da ainihin wato gaskiyar manzon Allah, kuma dama can ci mai gaskiya ne, shine as-sadiqul masduq. Kana zaune da mata ko kana shigowa ka ɓata rai, kawai ka ɗauki ɗan yatsa ka ɗan dangwale kanta, kuma ka ɓata rai ka murtuƙe ka gani, sai ta ji abun har ranta, kuma sai ta nuna maka. Ɗan dangwalanta kai kawai da yatsa ka ja, lokacin da ka gane to sai ka zo ka rarrashe ta, ka gaya mata wallahi ba komai ba ne, na gwada practical aspect of hadisin manzon Allah ne akan ki, kuma haka ya tabbata. Ki haƙuri, ba na yi ne don in cutar da ke ba. Sai ka rarrashi kayanka. Wannan kuma in ta gane hakan ma zai ainihin wato saukar da ita, zai saukar da ainihin wato fushinta, kuma da ikon Allah hakan ma zai iya ƙara danƙon soyayya a tsakaninku. Da ikon Allah mata suna da ɗabi'an da ko da ɗan yatsa ne ka dangwale ta da shi, za ta ji abun harranta. Yanzu lalacewanta da ainihin rashin mutuncinta a wurinka har ya kai ka ɗauki hannu ka zungure ta, za ta ji abun ba ɗan kaɗan ba ne. Don haka manzon Allah yake cewa duka ba wanda yake mai cutarwa ba. Wannan shine mataki ne na ƙarshe, kamar yadda ya zo a wancan hadisin, kada mutum ya ɗauka ya ga cewa a'a ya samu dama na dukan iyalinsa. Haƙƙi na gaba manzon Allah yake cewa wala tuqabbih, kada ka ainihin wato munana ta, ka muzanta mata, ka ce qabbahakillah ko ka zage ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana. Ha salima, zagi ba ɗabi'a ba ne wadda musulunci yake so. Mai ɗabi'an zagi manzon Allah ya kira shi da suna fasiki. Haka ne ya zo a hadithi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne. Da haka kai miji da iyalinka kada ka zamo mai yawan ainihin wato zagi, kar ka zamo mai zagi. Haka nan kada ka la'ance ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dabba raƙumi wadda ake ainihin wato hawa a matsayin shi na dabba, an fito tare, an fito cikin tawaga, aka samu wani sahabi ya la'anci raƙuminsa. Manzon Allah ya ce wa ke la'antar raƙuminsa? Ya ce ni ne. Yake cewa to sauta, sake raƙumin ta yi tafiyarta, la yashabuna mal'un, wadda aka la'anta bai zai zamo tawaga ainihin wato abin tafiya tare da mu ba. To idan dabba kenan aka la'anta ko aka zaga, manzon Allah ya ce a sake shi, bai zai kasance tare da mu ba cikin tawaga. Ya kuma matar da kuke kwana ku tashi tare, sa'annan ka la'ance ta, ka aibata ta, ka zage ta, duk kuna tare. Dabba manzon Allah ya ce a bashi ya tafiyan shi, domin cikin zagi akwai taimaka ma shedan, ko la'anta akwai taimaka ma shedan akan wadda aka la'anta. Har ila yau ɗabi'an zagi ba na musulmi ba ne.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a hadisi cewa yana daga cikin manya-manyan laifuka. Ya ce minal kaba'ir yashtumu rajulu walidayhi, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka mutum ya zage iyayensa. Sai ka yi shiru ka ji, yanzu mutum ɗan adam musulmi yana da iya buɗe bakinsa ya zage iyayensa? Sahabbai abun ya ba su mamaki, suka ce ya Rasulullah, wa hal yashtumu rajulu walidayhi, yanzu a iya samun mutum ya zage iyayensa? Qala na'am, manzon Allah ya ce musu eh, yasubbu abar rajuli fa yasubbu aba, wa yasubbu ummar rajuli fa yasubbu umma. Ya zagi mahaifin wani sai ya zamo nashi mahaifin ya zaga, ko ya zagi mahaifiyar wani sai ya zamo nashi mahaifiyar ya zaga. Don haka ashe ɗabi'an zagi bai dace ba, ko da da aboki ne, ko da da wani ɗan uwa na nesa, bare kuma matarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a wani hadisi yake cewa yanzu zai yi ma ɗayan ku daɗi ya doke matansa, sa'annan kuma a wani lokaci kuma ya zo ya nemi mu'amala da ita, zai mai daɗi haka? To yaya za ka aibata ta, ya za ka zage ta, ya za ka la'ance ta, sa'annan kuma an jima kuma ka zo ka rage murya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nusar, ya nuna haka ai akwai kunya, akwai kunya ƙwarai da gaske. Wannan yana daga cikin haƙoƙi. Haƙƙi na ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine wala tahjur illa fil bait, kada ka ƙaurace sai a cikin gida. Wannan kuma mun faɗe shi a wani sashi na aya da muka karanta, da malam ya karanta. Sai mu je wa'innan haƙoƙi biyar kenan. Mu ƙara, akwai haƙƙi na gaba, haƙƙi na shida, wanda yake haƙƙin mace ne akan ainihin wato mijinta, shine haƙƙin karantar da ita ainihin addinin Allah. Wannan kuma babba ne daga cikin ainihin wato haƙoƙa. Ka tarbiyyantar da ita tarbiyya na addini, abin da ya shafi ilmantarwa, abin da ya shafi karantar da ita tsoron Allah, abin da ya shafi karantar da ita sallah da shauran ibadu. Idan ka jumlace wannan gaba ɗaya, sai ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi kira yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kanku, sai ya ce da iyalanku ga barin shiga wuta. Wannan wutan makamashinsa shine mai annasu wal hijara, mutane da duwatsu. Wasu maluma suka ce sai aka ce mutane da duwatsu, aka soma ambatan mutane kafin duwatsu, kamar ka ce an shimfiɗa mutanen ne aka kawo dutse kuma aka ɗora. Don haka Allah ya ce ka kare su ga barin shiga wuta. Abu na farko ƙarƙashin wannan ayin, yadda za ka kare iyalinka ga barin shiga wuta shine ka karantar da ita addinin Allah, ka sanar da ita ilimi na addinin musulunci. Wannan shi zai ta ji tsoron Allah kuma ta kiyaye haƙoƙinka kai ma, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna ma yakhsha Allah.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa sani kadai waɗanda suke tsoron Allah shine daga cikin bayinsa waɗanda suke masana, su ne malamai. Don haka kenan ka karantar da ita addini, haƙƙin karantar da ita addini wadda zai ba ta dama ta tsoraci ubangijinta, sa'annan kuma ta kiyaye haƙoƙinka. Sa'annan abu na biyu ƙarƙashin wannan shine ka yi ƙoƙari ka duba cikin manyan ayyuka na ibada, ya zama cewa ka sanya ido a kai ƙwarai da gaske. Daga cikin abin da ya shafi tauhidi, aqida, ka sanya ido a kai. Abu na biyu, abin da ya shafi sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa'mur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
Na'am.
لا نسألك نرزقك والعاقبة للمتقين والعاقبة للتقوى.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka yi ma iyalanka umarni da sallah kuma ka doge ka jajirce akan haka. Allah yake cewa ka sani la nas'aluka rizqa, ba za mu tambaye ka wani arziki ba, nahnu narzuqu, mu ke azurta ka. Ka sani ƙarshen al'amari yana ga mai takawa. Haka Annabi Idris alaihi salam yana daga cikin yabon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa, wa kana ya'muru ahlahu bis salati.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Annabin Allah shi ma Zakariya ya kasance yana yi ma iyalansa umarni da sallah da zakka, sa'an nan ya kasance yardadde ne a wurin ubangijinsa. Don haka dole ne ya zama cewa daga cikin abin da za ka sa ido a kai akwai ainihin ibada. Ka sa ido in lokacin sallah ya ka tashi, ka gaya musu cewa lokacin sallah ya zan je masallaci, kuma ku yi yin sallah. In ka dawo ka tambaya, an yi sallah a masallaci, kuma kun yi sallah a gida? Alhamdulillah mun yi, Allah ya ansa, wannan shikenan. Don haka dole ne ka sa ido a kai, domin manzon Allah yana umarni wa iyalansa da haka Allah ya mai umarni, kuma Allah ya ce hakika kuna da abun koyi mai kyau ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan dole ne ka sa ido akan haka. Sa'annan yana daga cikin haƙƙin matanka akan ka har ila yau, wanda yana gyara zamantakewa, amma ba kowa cikin al'umma suke ba sai 'yan kaɗan. Hasali ma wasu suna ganin cewa yin hakan kuskure ne, shine shawartan ainihin wato abokiyar zamanka, matarka a matsayin abokiyar zama ta zame maka kuma abokiyar shawara. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa yana karɓan shawarar iyalansa. Imam Bukhari ya rawaito hadisi yake cewa lokacin da manzon Allah ya ƙare rubuta takardar sulhun Hudaybiya, bayan mushrikai sun hana aiwatar da ainihin wato aikin haji a wannan shekara, aka rubuta sulhu. Manzon Allah sai ya yi masahabbai umarni cewa kowa ya tashi ya ainihin wato soke abin hadayansa. Sahabbai suka ji a'a, sun fito da niyyar aikin haji, yanzu kuma sa saurara mu mushrikai. Abin ya yi musu kunci, suka ƙi ansawa, suka yi shiru. Manzon Allah ya sake magana, suka yi shiru, ya sake magana, suka yi shiru. Sai manzon Allah ya shiga gida. Ya shiga gida sai ya tarar da iyalinsa, sai ya gaya musu, na gaya musu abai ga abin da nake cewa su yi, sun ƙi. Sai ta ce, kana so su aikata ya ma'aikin Allah? Ya ce ƙwarai ko. Sai ya ce, ka je ka ainihin soke abin hadayanka, ka kira mai askin kai maka aski. Manzon Allah ya ce mashi, ya fita ya soke abin hadayansa, ya kira mai askin sai ya masa aski. Sahabbai suka ga haka, da ikon Allah kowa sai ya kama wannan, sai ya ainihin wato soke dabbansa, kuma aka ci gaba da aski. Da haka manzon Allah yana shawartar ainihin wato abokan zamansa, matansa, har ma da ainihin wato sahabbai a waje. Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa umarni cewa wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ka tambaye su, ka shawarce su cikin al'amari na jihadi ko waninsa. Hakanan su muminai, Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya tabbatar da cewa wa amruhum shura bainahum, al'amarinsu suna ainihin shawartawa a tsakaninsu. Kuma da manzon Allah, kamar yadda na faɗa, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, akwai abun koyi mai kyau a gare ku ya ku muminai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan a aya cikin suratu Ali Imran, na'am, ko suratul Nisa, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa yabtaghi ghayra sabilil mu'minin.
ومن يبتغ غير سبيل
Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Ya za a yi masa? Yaya makoma? Allah Tabaraka wa ta'ala, mun ji cewa muminai wa amruhum shura bainahum, manzan Allah kuma an mai umarni da ya shawarci ainihin sahabbansa. Don haka sahabban manzan Allah a matsayin abokan zama ne gare shi, kai ma iyalinka abokiyar zama ne a wurinka. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ya bi tafarkin Ba ta muminai ba, to za mu jibintar masa abin da ya jibintar wa kansa, kuma za mu ƙona shi da wutan jahannama. Makoma ta yi muni. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauwaƙe. Wannan haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙin iyalinka a kanka. Na ga malam ya yi tsaye, lokaci ne? To, da ikon Allah, gaba na ƙarshe, matarka tana da haƙƙi a wasu lokuta ka dinga ainihin wato daɗaɗa mata kalamai, maganganu na daɗaɗawa, maganganu na jan rai, sa'annan kuma ma a ɗan yi zolaya a wani lokaci. Ba kawai mutum ya murtuke kamar yadda za ka samu wani in zai zo gida ma sai ya yi gyaran murya kila daga waje, kowa ya kikkinsa, kowa ya gyaggyara. Manzan Allah yana kiran matarsa Aisha, ce ya Aish, a madadin Aisha sai ce ya Aish, Jibrilu yuqri'uki salam. Ya ke Aisha, mala'ika Jibrilu yana karanta miki sallama. Manzan Allah yana faɗin haka. Manzan Allah yakan ainihin wato sanya su yi tsere tsakaninsa da ainihin iyalansa. Duka wannan abu ne wanda yake haƙƙin matanka ne a kanka, duka ana buƙata, kuma yana gyara zamantakewa da ikon Allah. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara za mu faɗa a wannan tsayuwa, domin na ga mai kula da lokaci ya ainihin miƙe, kada mu yi tazarce. Abin da muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu. Kurakurai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana, ya ba mu ikon koyi da manzon Allah cikin ainihin wato aƙidu da ainihin wato ibada da kuma zamantakewa gaba ɗaya. Wa sallallahu wa barik ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Aqulu ma tasma'un. Barakallahu li wa lakum. Assalamu.